A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a shirinmu na fassarar mafarki. La'alla za a yi ta tambaya, an ji waya ta kashe kwana biyu. Wallahi kam dole ce ta sa na kashe. Wani assignment aka ba mu, assignment aka ba mu. Kun ganni nan, wato fadar tawa da nake zaune, hand out ne ga sunan birjik nake ta fafatawa. Duk su ne na nake ta fafatawa da su. To da Allah ya min afuwa, wallahi assignment aka ba mu mai ɗan wahala, kuma lokacin karɓa yayi. Dole in ban kashe wayan ba, ba zan samu nutsuwan da zan yi ba, saboda mustawa ɗin da ake yi, assignment ɗin yana buƙatan tara hankali. Da haka ayi haƙuri, na kusa gamawa, zan buɗe layi, za a ci gaba da waya. Ɗan yi haƙuri, na san za a yi ta tambaya me yasa aka ji shiru. To ga dalili nan da Allah, zan yi submitting ne wannan satin. Sati 2 aka ba mu, ya ƙare ba mu bayar ba, an ƙara mana sati ɗaya, wannan ne na ƙarshe, ayi haƙuri. Bayanai ne muke ɗauke da su na alheri guda 7 game da mafarkin tsintsiya da shara da ita kenan. Musamman iyayenmu mata suna yawan yin tambaya a kai. To na farko, ita dai tana mafarkinta yana nunin almanfa'a wal khair, samun amfani da kuma samun alkhairi. Na biyu, takan yi nuni a nailul maqasid, wato samun abubuwan da ake nufi. Na uku, takan yi nuni a taysirul umur, wato al'amura za su sauƙaƙa kenan. Kamar yadda na huɗu takan yi nuni a bisa tahqiqul gayat, abubuwa da kake so ka cimma, burika da kake so ka cimma a karatu, kana so ka yi digiri, masters, PhD, bushara ce cewa zaka cimma wannan abun in dai ka ƙudura. Ina so in yi aure, ina so in gida, ina so in buɗe shago, ina so in yi kaza. To musamman in kana addu'a akan waɗannan al'amura da kake so ka cimma ɗin, kana roƙon Allah, to sai kake yin mafarkin tsintsiya. To wannan na ɗaya daga cikin bushara ta samun ijaba. Da yawa mutane sukan yi min waya su ce min sun yi mafarki kaza, sai in ce musu sun samu ijaba ne, suna da wata damuwa da suke addu'a akai, sun samu ijaba. Sai ka ji mutum yana ta mamaki cewa eh, ai dama kam yana da buƙata kuma ya daɗe yana ta. To mutane su fahimta, ita addu'a tana kawo mafarki. Addu'a tana kawo mafarki, musamman in ka yawaita yi, ka yawaita yi kuma ka ji shiru, to Allah sai ya lallashe ka ta hanyar mafarki, sai a nuna maka wata bushara da take nuna addu'anka ta karɓu, kar ka samu damuwa. Kawai abu ne na lokaci, domin li kulli ajalin kitab, komai Allah ya sa mai lokaci, amma dai ana gaya maka wato addu'arka ta amsu ne. Saboda haka sai a lallashe ka ta hanyar mafarki, ka ga wani mafarki na alkhairi da cewa kai kanka ko baka ba fassara ma ba, sai ka ji ka tashi kana jin daɗi, kana murna, ka san wannan lallai akwai alkhairi a ciki. To na biyar, share gida. In kai mai kuɗi ne ba a so a kai mafarki kana share gida, wannan ba a so. Amma idan talaka ne kuma, eh wannan ana so, eh ana so. Mai talaka yayi mafarki yana share gida, wannan wadata ce da samun alkhairi da fita daga cikin damuwa da fita daga cikin ƙunci. Kamar yadda na shida, wato takan yi nuni a bisa samun dukiyoyi amma da wahala, da wahala, musamman idan mace ta yi mafarki tana share gida ko kai mafarki kana share gida, takan iya nuni za a samu dukiya amma kuma sai an sha wahala, sai an sha gwagwarmaya. Na bakwai, wato wadda bata da aure idan tayi mafarki tana yin shara, to suka ce bushara ce ta alkhairi, bushara ce ta samun amfani, kai bushara ce ta samun miji ma. Idan addu'a take yi tana ta, wata baiwar Allah ta gaya min tace ta yi mafarki tana shara, to kuma dama bata da aure, na ce to in Allah ya yarda bushara ce ake ta samun miji. Eh, bushara ce ta samun miji.
Sannan haka ita ma wadda take gwaro, wadda bata da miji kenan, wadda aka sake ta ko mijinta ya rasu, ita ma wannan bushara ce ta samun aure. Ita kuma mai aure in tayi mafarki tana yin shara, to wannan yana nuni mace ce da take da juriya wajen ɗaukan nauye-nauye, tana da juriya wajen ɗaukan nauye-nauye. Sannan ita kuma mai ciki idan tayi mafarkin tsintsiya, suka ce haihuwa ce zata yi bisuhulatin, zata haihu lami lafiya insha Allah. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.